Zance na abi zamani, ka san in ka ƙi zamani, ka ƙi doka.
Zance na abi zamani, ‘yan ƙasa ta duk mu bi zamani. Ka san in ka ƙi zamani, ka ƙi doka sai ta biya da kai. Ɗiyan ƙasa kowa ya yi hankali, zaman ƙasa menene hankali? Wanda dokoki ka waɗi a yi, kaga wannan ya isa hankali. Zance na abi zamani, doka ta ratsa gida-gida, doka ta ratsa ƙasa-ƙasa, doka ta ratsa gida tsaye, doka ta shiga ko'ina. Ta yi horon jama'ar ƙasa, wanda kai ne yake a cikin dawa, tana maido shi cikin gari. Don ta sa kowa ya bi zamani, ya bi dokokin da ake biya. Zance na abi zamani, kun ga bin doka bin zamani, kuma ƙin doka ƙin zamani. Abu doka ya zama wajibi, tunda Allah shi ya yi zamani, ya yi dokokin da ya da shi. Zance na abi zamani, zamani ya ƙunshi abubuwa wanda doka ke tahiya da su. Tahiya aikin mulkin ƙasa duka doka ke tahiya da su. Abin da ke daidai a cikin ƙasa, wanda ba daidai ba cikin ƙasa, duka doka na magana da shi. Abin da ba daidai ba cikin ƙasa, shugabanni sun ka hana mu. Abin da ke daidai a cikin ƙasa, shugabanni sun ka matsa ni. Ku bi dokoki bisa ƙa'ida, kitabi ya gaya haka nan, kuma girgam ya gaya haka nan. Zance na abi zamani, doka ta isa zaruma, kuma doka ta isa hankali. Na san da motocin da suke guje, duka ta tsaishe su waje guda, sun bi dokokin da ake biya. Kaga 'yan ba 'yan ƙasa, inci na zaman ƙasa ta takarda carte d'identité, takarda taka ta aihuwa, biya haraji ka zama ɗan ƙasa, inda duk ka so tahiya ka je. Kowa in ya riƙe biya, in ka tsuwa zuwa gaba, kusan tashi kan riƙon uba. Takarda ta da na wallafa daga CI har université, ga matasa masu buɗe sani, musamman nan da zuwa gaba, kusan ku za ku riƙon gaba. Doka ke ɗaukar 'yan ƙasa, ilimi jagora yake sama, arziki na cikin ƙasa ba makahi za su gudu su ba. Masu ilimi ku muka sa gaba, san muke komi ya huto waje, mu ji daɗi na ƙasa da shi. Doka ta yi magana gaba, shari'o'i da kuke gani duka mun isko su rubuce ne, doka ke ɗaure mutum, kun ga doka ke sance mutum, doka ke shari'a shiga, kuma doka ke shari'a huta. Ga kaya da yawa an ce mutum ɗai zai tahiya da su. Ga kaya da yawa an ce mutum ɗai zai tahiya da su. Nauyin jama'a, nauyin ƙasa, ƙaƙa mutum ɗai zai tahiya da su? Tahiyan nan sai da mataimaka, ya zan yana da abokan shawara, kuma Allah ya mishi ilimi, Allah ya mishi ilimi.
Ai mai gamman ta iya da su, kamar mutum ne na bisa godabe, kuma ya san inda yake nuwa. Zance na a bisa zamani, an ba mutane damar shawara, abinda mutane suke nihi, su takardu yanzu su tambaya departama in ta iya, daga nan ma sai a tsaya a yi. Abin in ya zama mai yawa, a kai shi wajen gwamnan jiha, kuma shi gwamnan jiha, kayan in sun ma jiha yawa, sa takardun nan su wuce gaba da suna ne da na ƙungiya, har su kai can koli ga shugaba. Tsarin ƙasanmu ne na nihin mu bunƙasar da ƙasa Nijar. In zaɓe ya taho, mu ba da ƙarfi duk mu yi kai guda, tun da zaɓen gina ƙasar mu ne. Nijar sunan ta uwa uba. Kuma doka ta yi magana gaba, ita doka tun daga duniya sai da doka ta shiga lahira. In ka aikata kuskure, da kaje sai ka gane shi can. In ka aikata gaskiya, da kaje sai ka gane ta can. So juna da zumuntaka, musulmi duk me kai guda. Duniya ba za mu zamanta ba, tunda kakanninmu da sun tahi, kuma ta mu tana tahi. Wanda ya san zai tahi lahira, ba shiga ba, ba shi bakin ciki. Abu ko ya matsaran mutum, sai musulmi ya haƙuri da shi. Zance na abu zamani.